Ka danna subscribe, kana ka haɗa da alamar ƙararrawa, domin ta haka ne za ka rinƙa samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora a cikin wannan ƙayatacciyar tasha tamu ta Duniyar Labarai. Masu sauraro, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa a wannan rana ta yau, inda a yau ma za ku ji mu ɗauke da labaran duniya daga ƙasashen ƙetare da nan gida Afirka, inda babu shakka za ku ji yadda shugaban ƙasar Jamhuriyar Nijar ya ƙara dagewa da kuma neman sa'a a wajen al'umma da kuma sauran sojojin ƙasar Nijar. Inda babu shakka a yanzu haka dai shugaban ƙasar Nijar Abdurrahman Tchiani ya yi matuƙar jinjinawa wasu sojoji da kuma wasu gwamnoni waɗanda suka shiga suka fita domin ganin sun hana tarzoma a cikin 'yan tada ƙayar baya. To masu sauraro, haka zalika za ku ji mu ɗauke da wani sabuwar ƙungiya da ta buɗe a Jamhuriyar Nijar, inda take ƙara ƙwarin gwiwa ga al'ummar mutanen Nijar da kuma kawo ci gaban al'ummar mutanen Nijar. Inda babu shakka a yau dai za ku ji mu ɗauke da wani sabon shiri a cikin wannan ƙayatacciyar tasha tamu ta Duniyar Labarai. To masu sauraro, kada ku sha'afa, kada ku manta da wannan tasha tamu mai albarka. To masu sauraro, sai ku gyara zama domin jin cikakkun rahotannin da muka kawo muku.
Daidai wannan hili na waɗannan labarai na yau. Da fata an sha ruwa lahiya, ga kuma yadda labarun namu na yau ɗin nan suka kasance. Mu soma da gidauniyar ceton ƙasa, inda a ranar yau ɗin nan Litinin, kamar yadda aka saba, 'yan ƙasa na ci gaba da yin tururuwa zuwa ga cibiyar gidauniyar domin mika gudunmuwarsu, wacce kamar yadda kuka sani ake gudanar da ayyuka da dama na karuwar al'umma da kuma ginin ƙasa da su. Waɗanda suka ba da gudunmuwar a ranar yau ɗin nan sun yi tsokaci kamar haka.
Na Commission National da sun ka jagorancin taron da aka yi na ƙasa, shi ne duka commission kin, shi ne jagoranmu Dr. Gingarai Sarkin Sindar. To kuma shi ne jagoran tahiyar tamu ta commission. Da sunan kowa da kowa ya kawo commission ya kawo gudunmawa ta miliyan 1. Saboda mi? Saboda a tashi a yi aikin ƙasa, kuma ka kuwa shiga ƙarancin abin da ya yi ƙarhi. Duk abin da ka yi ƙari, 'yan ƙasa ya haɗu da babban murya, ya kira 'yan ƙasa duka daga Ayor har Gingimi, daga har Iferouane, duk wanda da wani abu, wani ƙoƙari zai iya yi da taimakon ƙasa, saboda sojoji masu zuwa fama akwai iyalai, wasu sun rasu, akwai iyalai, akwai bukatoci da yawa na ta yadda aikin ƙasa. Don shi ya ce to da babban murya 'yan ƙasa kowa, mace, namiji da yaro da babba, kowa ya ƙoƙari abin da aka gare ya kawo shi wannan gidauniya ta samu ta yi a samu ai wani aikin a zo a gani da shi, saboda ceton ƙasar nan kuma aikin ƙasa ne, zancen ƙasa ne, kuma labu sanninu.
To masha Allah, sanin kowa ne cewa da wannan gidauniya da aka yi gidauniya ce ta mu ta 'yan ƙasa don mu gudu tare mu tsira da kanmu. Sanin kowa ne cewa da alƙawalin da shugaban ƙasarmu da ke jagorar ƙasa ga shugaban CNSP Abdurrahman Tchiani ya tada mutane daga kwana, ya gaya ma 'yan Nijar cewa da mu gama kamar ƙarfi saboda wannan tahiya ta mutuncin kanmu sa daraja kanmu ce. Baka zama mai mutunci mai daraja sai ka yarda da kanka, sai ka dogara da kanka. Dan shi yasa wannan gidauniya ita ce madogaran mu. Mu 'yan Nijar, duk abin da ka san kana iya kawowa, in kuɗi ne, in abinci ne, duk abubuwan da ka san ka yi ƙarfin kana iya kawowa, in ka kashi a wannan fond ɗin, su sun san wace hanya za su sa a yi amfani da su, saboda mu gudu tare mu tsira tare. Kan mu meƙa ma wani hannu, kan wani ya ba mu dan gobe kai ya ce mu yi kaza, kan mu yi kaza. Dan shi yasa aka yi wannan gidauniya. Kenan gidauniyar nan tana zamne. Waɗanda suka yi tsammanin cewa da an tsaida amsa, a'a, ba a tsaida ba. Yanzu ma tahiyar take. Sanin kowa ne cewa da mun ɗauki alƙawalin cewa da sai mun kai Nijar ƙololuwa ko kuma mu kai tutar Nijar sama. Kenan ya za a yi? Mu 'yan Nijar mu ne za mu dogara da kanmu, mu taimaki junanmu. Dangance da wannan ne aka yi wannan gidauniya. Kenan duk wanda ya kawo, in yana da hali yana iya ƙara kawowa. Wanda bai kawo ba kuma kai ya yi tsammanin ya makara, a'a. Kuma kyautar ba ta da yawa, ba ta da kaɗan. Duk a lokacin da Allah ya hore maka, in ka zo zaka zuba a gidauniya, kuma ka sa a kanka cewa da ka taimaki kanka da kanka ne, saboda ka taimaki ƙasarka ne. Wanda bai iya zawa, akwai layi ko kuma in ce lambobin waya da aka ba da.
Wanda duk inda kake a faɗin duniya zaka iya aiki akan lambobin nan ko kuma zaka yi kira akan wayoyin nan a maka bayanin yadda zaka yi kai ma ka tsoma hannunka cikin wannan tahiya da ake a cikin wannan gidauniya. Dangance da wannan ne matanmu na Emsa Sando na Gegime suka aiko kuɗin su, suka ce su ma wannan tahiyar dole a yi ta tare da su. Yanzu ne suka fara, kuma insha Allahu muna roƙo ga Allah ya ba ma dukkan wani ɗan Nijar, mace, namiji, yaro ko babba, izini da ƙoƙarin kuma da kuzarin shi ma ya kawo tashi gudunmawa cikin wannan tahiya, saboda gidauniyar ga tamu ce, tamu ce, kuma kanmu muke ma. 25 da dala 100 suka kawo.
A wani labarin na daban, mu sanar da ku cewa a safiyar yau ɗin Litinin ne gwamnan jihar Difa, General Ibrahim Bagadoma, ya yi tattaki zuwa garin Shatima Wangu, inda 'yan ta'adda suka kai hari a ranar jiya. Gwamnan ya je ne domin ƙarfafa gwiwar jami'an tsaron ƙasa waɗanda suka fama da su, suka ja daga a kansu, kuma suka ci nasara akan waɗannan 'yan ta'adda. Gwamnan ya yi amfani da waɗannan kalamai domin jinjina ma jami'an tsaron namu kamar haka.
Mun zo nan wurin don saboda abin da ya faru na baƙin ciki. Tun da sassafe mun samu labarin abubuwan da suka faru a nan wurin. Wannan 'yan bindiga daɗi, 'yan ta'adda da ba su gane ba abin nihi, har yanzu suna cikin jahilci.